Bismillahir Rahmanir Rahim. Kishi ko butulci, kashi na 16. To bayan wannan haihuwa da Hindatu ta yi da samun wannan tagomashin tukuici albarkacin wannan haihuwa da ta yi daga Alhaji Mustapha, wannan haihuwa dai ta Hindatu ta ƙara rura soyayyar Hindatun a zuciyar mai gidanta Alhaji Mustapha. Ranar suna jariri kuwa ya ci suna mai girma, aka sa masa sunan kakansa, wato marigayi Alhaji Bello Habu. Wannan kyauta da Hindatu ta samu ba tare da tsammani ba ta yi matuƙar sanya ta farin ciki, musamman zuwa aikin haji. Domin ita har yanzu wani ƙyalƙyalin duniya baya ruɗarta. Lokacin da ya zo kuwa, Hindatu ta ziyarci ƙasa mai tsarki, ta gudanar da ibadar haji, ta gabatar da ibada da addu'o'i. Da mamakin Hindatu, lokacin da ta dafa Ka'aba, sai kuwa ga hawaye na kwaranyowa a fuskarta yayin da ta tuno da tsohon mijinta marigayi Malam Yusufu. A cikin wani dare suna tsaka da hira yake gaya mata cewar yana fata Ubangiji ya amsa roƙonsa shekarar baɗi su je ƙasa mai tsarki. Hindatu ta yi farin ciki sosai a wancan lokaci, har ta kamu da ƙauna zuwa haji, sai dai Allah bai nufi yin hakan ba, don kuwa kafin lokaci ya yi sai Allah ya karɓi rayuwar Malam Yusuf. Allahu Akbar. Wannan kuwa da ta tuna ya sa Hindatu kuka sosai saboda irin soyayya da kulawar da ta samu daga Malam Yusuf. Ashe kuwa wannan ƙuduri ba shi ne zai cika mata shi ba. Da haka ta yi masa addu'o'in samun rahama, sannan ta roƙi Allah a kan sabuwar rayuwarta da sabon mijinta da kuma zuri'arta, akan Allah ya yi musu albarka baki ɗaya, ya ƙara sanya shaƙuwa da soyayya tsakaninta da mijinta Alhaji Mustapha. Bayan gabatar da aikin haji, alhazai suka dawo, ciki har da Hajiya Hindatu, ita ma ta dawo gida cikin aminci da walwala. Sai dai abubuwa da yawa sun ƙara faruwa bayan wannan. Rayuwar Hajiya Hindatu ta ƙara haskawa sosai, kullum tana cikin aminci da walwala. A ɓangaren babban ɗanta Usman kuwa, shi ma zuwa yanzu ya zama saurayi, yana karatunsa na boko da Arabiya, domin kuwa dama tun yana yaro ya samu horo daga wajen mahaifiyarsa akan koyon addini. Sosai Usman ya tashi da son yin karatun boko mai zurfi, musamman da Allah ya ba shi ƙwaƙwalwa mai kyau, ya gaji mahaifiyarsa a ƙoƙari da kaifin ƙwaƙwalwa. Tuni dai ya kammala secondary school, ya rubuta jarabawan neman gurbin zama a jami'a wato JAMB, kuma Usman ya samu sakamako mai kyau inda ya fita da maki 310 a score ɗinsa na first UTME. Cikin nasara kamar yadda ya nema, ya samu admission a jami'ar Bayero University wato BUK da ke birnin Kano, inda ya samu gurbi a Department of Law. Har zuwa yanzu kuma dukiyarsu da suka gada a wajen Malam Yusuf tana hannun Auwalu, inda kasuwancin su ke tafiya cikin nasara da samun kyakkyawar riba mai gwaɓi mai albarka. Rayuwarsu kan abin sha'awa daga kan Auwalu zuwa Hajiya Hindatu da yaranta. Domin kawo yanzu tuna Hajiya Hindatu ta ƙara samun wata haihuwar a gidan Alhaji Mustapha, inda ta haifo masa kyakkyawar budurwa wacce ta ci suna Hafsa, amma suke kiranta da Shukura. Shukura dai tuni ita ma ta fara wayo, ta fara wayo sosai saboda Allah ya hore mata da girman jiki, ga ta da kyakkyawar fuska, kyakkyawar gaske, mai farin jini. Kowa yana son ɗaukanta a cikin dangi, da duk wanda ya shigo gidan yana haba-haba da son ɗaukan Shukura. A ɓangaren Alhaji Mustapha kuwa, mutum ne mai sauƙin kai. Wannan ta sa rayuwarsa da matarsa Hajiya Hindatu ta ƙara haskawa, musamman a yanzu da suka fara tara zuri'a. Wannan kuma ya ƙara haifar da soyayya da ƙauna tare da shaƙuwa tsakaninta da 'ya'yanta. Yadda suke rayuwa za ka ɗauka shi kansa Auwalu ɗanta ne.
In dai ba ko ka lura da yanayin shekaru ba, domin a yanzu Hindatu ta ƙara zama mai kyau, jikinta ya ƙara murmurewa, ta zama kyakkyawar zinariya, ta yi jiki, ta fito ta zama cikakkiyar basarakiya, ta sha jinin sarauta a gidan Alhaji Mustapha. Haka za su zauna cikin farin ciki suna walwala a falanta, su yi wasa, su yi dariya gwanin sha'awa, wani lokacin ma har da iyalin Auwalu, wato matarsa Hajara da yaransu. Domin kuwa Hajiya Hindatu ta ja kowa a jikinta. Haka ma a ɓangaren dangin mijinta tana zaune da su zaman lafiya da fahimtar juna. Duk da kasancewarsu masu sarauta gaba da baya, amma suna yabanta saboda kyakkyawar mu'amalarta. Sau da yawa Auwalu yana zubar da hawaye idan ya tuna da yadda mahaifiyarsu Yabi ta kasance. Ya so a ce ta zauna da Hindatu cikin amana a zamansu da suka yi, ko don saboda a ce yau irin wannan ta shiga tsakaninsu. To a ɓangaren Usman dai zuwa yanzu ya mayar da hankali sosai wajen karatunsa da yake shirin tafiya Kano a cikin satin nan. Domin kuwa sun gama komai, karatu kawai za su fara. Sannan kuwa shi ne ya sa ya tafi gidan yayan nasa Auwalu domin su ƙara yin magana a kan tafiyar tasa. Bayan isarsa ƙofar gidan, Usman ya yi fakin ɗin motarsa a ƙofar gidan ya fito ya shiga. Wannan kenan. To bayan sun shiga ciki kuwa suna wannan fara da zolaya suna shiga. Bayan sun gaisa, Usman ya lura da yanayin antinsa Hajara, don haka yake kasa yin shiru yana faɗin, "Yaya, wai me ke faruwa ne? Ya tafiyar taka Kano ta kasance? Na gan ku gaba ɗaya sai a hankali, musamman ka dubi fuskar anti, ka gani duk idanunta sun faɗa alamun ta sha kuka da yawa. Me ke faruwa ne?" Usman ba wanda Auwalu zai iya ɓoyewa sirrinsa ba ne, da haka ya faɗa masa komai. Shi kansa Usman ya girgiza da wannan magana, domin kuwa bai zaci cewar gidan Hamisu ɗan uwansa ya lalace har haka ba. Usman ya ce, "Gaskiya yaya, ni ban taɓa sanin abin da yake tafiya ba. Ka sani ko Kano a yanzu ne na fara zuwa saboda karatuna, kuma ina son na je na ga gidan yaya Hamisu, amma na bari ne sai na tare a Kano idan na samu nutsuwa. Amma maganar gaskiya ya kamata mu mayar da hankali a kansa domin rayuwarsa da ta iyalansa su haska da kuma ita baban. Idan abin ya gagara ba sai mu dawo da sunan ba, can ɗin me suke yi? Suna cikin wahala. Yanzu ka duba wannan abu fa, ina amfaninsa, wai an rasa Maimuna ta ɓata, kuma ma wai a yawon bara. Duk rufin asirin da Allah ya mana, amma mu bar su a can cikin wahala har wannan bara ta riƙa ta tafiya, har yau a ce Maimuna ta ɓata, wannan wani irin abu ne? In ya gagara mu dawo da sunan mana, tunda Allah ya mana rufin asiri." Usman yana faɗa cikin jin zafin wannan al'amari. Shi dai Usman ransa ya ɓaci da wannan al'amari sosai. Sun tattauna abubuwa da dama inda Auwalu yake cewa, "Usman kenan, baka san babu ba ne, na fi ka jin zafin wannan abu, amma babu yadda na iya, dole sai dai na yi mata biyayya, saboda a yanzu fata na mu rabu da ita lafiya." A nan kuma Usman ke gaya masa batun tafiyarsa makaranta, ya ce, "To dama zuwa na yi magana, zan tafi makaranta satin nan. Mun gama komai, kawai lakca za mu yi." Auwalu ya ce, "Masha Allah, na ji daɗi da hakan. Kuma ka ga yanzu wannan zama naka a Kano zai taimaka mana sosai wajen saita rayuwarsu. Kuma babban nasarar a yanzu bata wuce na dawowar Habibu ba. Ka san na gaya maka yanzu shine a tsaye a kansu. Ya kuma gina musu babban gida na zamani, na ji daɗi. Sannan zai mayar da Hamisu cikin kasuwanci. Don haka idan ka je ka nemi Habibu ka ja shi a jiki, ɗanka ne. Ku haɗa kanku. Sannan na roƙe ka kai ma ka tsaya a kan batun Munau, ka tsaya wa Munau. Akwai wani yaro Abdul, yaron kirki ne, yaro ne mai kulawa da son taimako. Yana nan, Aliya za ta yi maka bayaninsa. To masu sauraro, za mu kwana a nan, Sai kuma mun haɗu da ku a episode na gaba. Sunana Ɗan Malam Babura da na rubuta kuma nake karantawa. Ga bakin zuwa wannan tasha tamu, sai ku yi mana subscribe, ku yi like, ku taɓa alamar ƙararrawa domin sanar da ku da zarar mun ɗora shiri a kan lokaci. Masu sauraro, assalamu alaikum.